Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ƙi zaman aure, kashi na 35. Yanzu ka yi min alƙawarin ba za ka bari yarinyar ta guje maka ba? Za ka aure ta? Ya tsaya kallo na har na miƙe tsaye. Na sake faɗin, kai min alƙawari, Karim. Ina son ka da farin ciki. Ba na son na ji kana damuwa. Kuma idan har ka samu da kake so a yanzu, bai kamata ka bari ta maka nisa ba. Dan bai kamata ka yi ta zama a haka da baƙin ciki ba. Ina son ka yi aure ko don matarka muguwa. Kuma za ka samu farin ciki idan ka auri wadda kake so. Ya miƙo min ƙaramin yatsansa yana kallon ƙwayar idona. I pinky promise you zan aure ta. Na ji daɗi domin har ga Allah ina son Karim da farin ciki. Ina jin damuwa da matsalarsa ko da ko bai faɗa min ba. Na lanƙame yatsan nasa ina dariya, sannan na gaba ina tsalle da dariya, har da ɗaga hannu sama ina jin wani irin farin ciki. Kallo na kawai yake yana murmushi har muka fito daga gurin. Nur, ga wannan kyawu Napep. I'm sorry, ba zan iya kai ki gida yanzu ba. Dole sai kin yi taka tsantsan da rayuwa, saboda mutane za su sa miki ido, kuma kin san waye mahaifinki. Ya miƙo min 5,000, na karɓa na cire 1,000 na maida masa da sauran. Ya yi yawa, wannan ya isa. Ya karɓa ya riƙe yana kallo na. Har na fara tafiya sai kuma na jiyo ina murmushin jin daɗi da farin ciki a fuskata fal. Thank you so much, Karim. You make me feel so happy. Wani bai taɓa zama da ni ya faɗa min damuwarsa ba. Ban taɓa ba wani shawara ya ɗauka ba. Ba taɓa tsayawa an saurare ni kamar yadda kake yi ba. Ba taɓa ɗaukar kalamaina da muhimmanci ba sai kai. Ban taɓa ba wani shawara ya yadda ya ɗauka ba sai kai. Ka sa na ji kaina wata daban. I'm feeling so proud, so happy, so good. Yana magana ina shashsheka farin ciki. Murmushi ya yi min, yana yawo da idanunsa a fuskata. You are welcome, my best sweet friend. Dama you are special, mutane ne ba su gane ba. Na yi dariya mai sauti ina tafiya baya-baya kamar ba ni ba. Gaba ɗaya na manta da wata damuwa da baƙin ciki a lokacin, har sai da na isa unguwarmu. Sannan komai ya dawo min. Na yi mamakin ganin Abdul zaune a ƙofar gidanmu. Gani na ya saka shi miƙewa tsaye yana kallo na har na ƙarasa. Na haɗe rai, na ɓata fuska sosai, domin ban ji daɗin abin da ya min ɗazu ba. Yana ƙoƙarin wuce shi na shiga gida ya sha gabana. Haba kyakkyawa, wannan fushin na menene? Tunda na sauke ki a can na zo nan gidanku ina jiran ki, aka ce biki dawo ba. Me zan maka? Na tambaya fuska babu annuri. Haƙuri zan baki na abin da na miki, kuma na faɗa miki gaskiyar abin da yake raina. Na gyara tsayuwata. Mhm. Za ki taimaka mu tafi gurin mota ta mu tsaya? Please. Na kalli gurin da ya faka motar tasa nesa da gidanmu. Na fara tafiya, sai ya jera da ni yana tafiya har muka isa gurin motar. Ya fi ni a tsawo sosai domin ya ɗara Karim tsayi. Da farko dai zan fara da baki haƙurin abin da ya faru. Ba wai na yi da wata manufa ba ne, kawai gwada ki zan yi. Me hujja ka na gwada ni to? Ya sauke ajiyar zuciya ya cire fesin kaf ɗin da ke kansa. Nur, gaskiya tun a lokacin da na fara ganin ki a shopping mall, kin burge ni. Nutsuwarki, kyanki, farinki, da kuma yadda kike da rashin jiki. Komai naki ya min. Sai dai an samu akasi a lokacin kina tare da mijinki. Sai dai haɗuwar da na sake da ke bayan mutuwar mijinki a gidanmu, ta sake motso min da burina a kanki. Kin ga sanadi sai Allah ya sa Alhaji ya auro mahaifiyarku, gashi yanzu har ina magana da ke. Wataƙila da ba zan san mijinki ya mutu ba. Na kalle shi kawai domin ban gama fahimtarsa ba. Nur, ba zan ɓoye miki ba. Ina son ki, kuma ina son na aure ki idan har Allah ya ƙaddara. Kuma ni ba wasa na zo ba. Ba na ma son a ɓata lokaci. Har ga Allah ni dai kin yi min. Ina son mace irin ki. Kuma dama ina da burin ƙara aure. Saboda inda nake aiki ni kaɗai nake zaune a can. Matata kuma tana nan tare da yara. Nakan ɗauki wata 4 ko 3 ban zo ba. Mahaifiyata ma tana son na ƙara aure. Amma dai ban ga wadda ta yi min ba sai a yanzu da na haɗu da ke. Babu wadda ta sace min zuciya sai ke. Na nuna kaina. So na? Eh, kuma idan kika bani dama zan tabbatar miki da gaske nake. Zan turo iyayena su shiga magana da yarda Allah. Already ma na yi magana ki da mama, amma dai ban faɗa mata ƙudurina akan ki ba tukunna. Ni ba aure zan yi ba yanzu. Yaushe ma mijina ya rasu da zan sake yin wani aure? Ke yarinya ce, kar ki cutar da kanki, kuma ki cutar da masu ƙaunaki, ki ce wai ba za ki aure ba sai nan gaba. Wataƙila nan gaban babu wanda zai kalle ki ya sha'awa aurenki. Komai yana da limit, Nur.
Zai fi kyau da yake shawara. To zan yi shawara. Ita ce kawai amsa da na bashi na juyo ina tafiya. Har na shiga gida ban juya na kalli inda yake ba. Ina shiga gida na samu baba a gida. Sai ya rufe inda faɗa na ɓatar da bokitin da na yi. Allah da ya shiga lamarin bai dake ni ba. Kuma daga gidan uban wa kika fito yanzu? Gurin neman kayan na fito, kuma ban gansu ba. Na fake da hakan, domin ba da wata hanyar wanke kaina. To su kuma kuɗin da kika bata ina kika same su? Alhaji ne ya bani ranar da muka je gidan ni da yaya gurin bankwana. Wani Alhaji? Mijin mama. Baba ya buɗe baki. Har 10,000? Eh, ya ce wai na hauna fef. Yankan kai yake kome. Allah ya sa ba jininki zai sha ba. 10,000 a take? Mai kuɗi ne sosai baba. Gidan ma kowa da ɓangarensa. Ya ja dogon tsaki ya nufi gurin da buta take ya ɗauka ya shiga ban ɗaki. Ne kuma na nufi ɗakin mu na shiga na zauna. Ina tuna da mama da na san zaman gidan baba bai daɗi a gare ta ba da mamu. Amma duk da haka ina jin kewarta. Kuma ina jin babu daɗi idan na tuna a gidan wani take rayuwa a yanzu ba gidan mahaifinmu ba. Kamar an ankarar da ni, haka hankali na ya tattara ya koma gurin zancen da na ji na auren Zafir. Ko yana son ta kamar ni, ko kuma dai shi ma zai aure ta ne kamar yadda na aure Hafiz ba dan ina son shi ba. Ya yake a yanzu? Ya sauya rayuwa? Ya cire ni a zuciyarsa? Ko kuma ina ciki? Tunaninsa ne ya karkato da ni na tuna da wunin yau, ɗan ƙaramin lokacin da Karim ya bani, kuma ya saurare ni ya yarda da zancen. Allah ka yafe masa, ka yaye masa damuwarsa, kuma ka bashi abin da yake nema. Macen da yake so ka sa ta so shi, yana da kirki sosai. Har cikin zuciyata nake masa addu'ar da kuma fatan dacewa da rayuwar da yake mafarki. Dan daga lokacin ban sake sa Karim a idona ba, shi ma bai sake ganina ba. Dama baya zuwa nema na sai dalili. Yanzu kuma babu wannan dalilin. Amma addu'ata tana tare da shi a kullum. Zuciyata kuma ta ƙi bari na huta da tunanin Zafir da rayuwarsa. Sai na ta hasashen irin zaman auren da zai yi da amaryarsa. She turned to be my enemy a yanzu. Duk bayan kwana ɗaya biyu, sai Abdul ya zo gidanmu ya sa an sallamo ni. A da lokacin da ya min sallama sai na fito mun gaisa, ya bani tsaraba ya tafi. Tun ina ƙin karɓa, har na saba idan ya bani dole na karɓa, na shiga da ita gida. Kuma sai na lura ma farin ciki take da zuwansa, saboda baya zuwa hannu sake. Yana yawan faɗa min labari akan rayuwarsa, tsarinsa, irin zamantakewa da yake da iyalinsa, da kuma wanda zai yi idan ya yi aure. Ni dai sauraron sa kawai nake, idan ya tambaye ni sai na ce masa har yanzu ina tunani ne, ban gama yanke shawara ba. Ni da shi kuma muka taki sa'a, duk zuwan da yake bai taɓa haɗuwa da baba ba. Ni ma kuma bai taɓa zuwa ya aiko kira na baba yana gida ba, balle ya tambaye ni alaƙata da shi. It's Friday again. Ina zaune ina wanke-wanke, baba ya fito da shirinsa na masallaci. Farar shadda ce a jikinsa da babbar riga, sai hula da yake gyara tsayuwarta a kansa. Kusa da ni ya ƙaraso ya tsaya, ina ganin haka na san akwai abin da zai faɗa. Ko dai na yi wani abun ba daidai ba, ya rufe ni da faɗa da zagi, ko kuma umarni ne ga yin wani abun ko hani. Nuriya, na'am baba, na amsa ina jefa kwano a ruwan kumfa, sannan na juyo na kalle shi. Kina da wanda kike so? Na yi shiru, na sauke kai ƙasa ina jin abun wani iri, domin bai taɓa min irin wannan tambayar ba. Na ɗauki lokaci a haka ina ta saƙe-saƙen me zan faɗa. Na yi ƙarya, na amsa da ina da shi, alhalin babu shi a yanzu, ko kuma na faɗi gaskiya cewar babu ɗin. To na dai baki lokaci ki shawara nan da kwana 2. Idan akwai wanda kike so, to sai ki gabatar. Kar na gabatar miki a ce na sake miki karan tsaye. Idan kuma babu, to ni ina son na haɗa ki da ɗan ‘yar uwata Ridwan. Mahaifiyarsa ta min magana, kuma shi ma ya yi min magana da kansa. Amma Anti Lare ta ce sai dai idan babu kowa. Zan tafi masallaci sai na dawo. Na haɗiye yawu da kyar, na ɗaga kai ina kallon sa har ya fice na kasa cewa Allah ya tsare ko a da lafiya. Ridwan kuma, wani irin Ridwan? Mutum mai mata biyu da yara 9, ga kuma sirika duk a gida ɗaya? Gidan da ba wadatacce ba? A ciki zai aje ni ko kuma daban? Ina ma zan iya zama da Ridwan? Gaba ɗaya sai kasala ta kama ni, tunanin ma na rasa wanne zan yi. Haka dai na yi aikin na gama, ina ta tunanin mafita. Ba ni da wanda zuciyata take so a yanzu, duk wanda zan tsaya sai dai na tsayar kawai, amma ba don ina ƙaunarsa ba. Ban yi shawara da kowa ba, ban nemi jin bakin wani ba. Na yanke shawarar da ban sani ba ashe na yi ma kaina da ‘yar uwata babbar illa ne. A daren ranar da Abdul ya zo ya min hira sosai, yawancin zuwan da yake yi shi yake min hira, ina sauraron sa.
Gurin dariya na yi ko murmushi. Dab da zai tafi ya kalle ni ya ce, har yanzu dai haƙona bai cimma ruwa ba ko? Har yanzu sarauniya bata samu amsa buƙatata ba? Gashi ina ta shirye-shiryen komawa, don hutun da suka bani wata 2 ya ƙare. Gashi babu waya a hannunki, kuma ina tsoron siya miki kice ba za ki karɓa ba. Na dube shi cikin duba na rashin aminta da abin da baki yake furta a gare shi. Hakan ka ya cimma ruwa mana Abdul. Ka yi yaƙi kuma ka ci nasara. Zan sanar da mahaifina, sai ka gana da shi idan ka shirya. Yes, yes, yes! Ya faɗi yana ɗaga hannayensa sama cikin farin ciki da murna wanda ya kasa samu na. Na sani ne kam dai na rasa so. Don a lokacin da na rasa Zafir, ba na jin ƙaunar kowa ko sha'awar zama da kowa a yanzu. Shi ma dai saboda bayan da wata mafitan ne, da ba zan aminta da buƙatarsa ba. Kamar zai ɗauke ni ya goya a baya, haka ya riƙa murna yana farin ciki da jin daɗi. Washe garin ranar na sanar da mahaifina cewa akwai wanda nake ƙauna kuma nake da burin aure. Sai kuma na samu nasara, Umma ta saka min baki tana taya ni siyasar a gurin baba. Ta dinga yaban Abdul duk da kasancewa bata wani san shi ba. Ita dai ta dogara ga alherin da yake min ne kawai. Na lura da wani abu sabo a gurin baba da ban saba gani a baya ba. Gabatar masa da Abdul bai masa daɗi ba, wataƙila saboda bai san mahaifin Abdul mai kuɗi ba ne, kuma shi ma kansa mai rufin asiri ne. Sai ya nuna min ya fi ƙaunar ɗan ‘yar uwarsa wacce take kuku a gurina, wato Ridwan. Shi kenan, tunda kin nuna kin fi son bare da ɗan uwanki, duk abin da zai faru babu ruwana, ba zan miki dole ba, amma ni dai ba zan so bare sama da jinina ba. Ki faɗa masa ya same ni mu ƙare magana, inda gaske yake sai mu gani, kuma ni ba daɗewa nake son a yi ba, sannan kuma ki sani, ni ba ni da wasu kuɗin yi miki hidima. Shi ma marigayi saboda ya ɗauke komai ne ya sauƙaƙa min, shi kuma wannan ba mu sanya yake ba. Yana gama faɗin hakan ya miƙe tsaye fice daga ɗakin fuska a ɗaure. A taƙaice dai jari mahaifina yake son ya yi da ni. In ba haka ba, ta ina za a ce ko da yaushe mijin da zai aure ka shine zai maka kayan ɗaki? Kuma dan Allah ki faɗa masa, ina son na tafi na duba mama yau, na daɗe ban je ba. To bara in faɗa masa. Ta amsa da fara'a ta fice daga ɗakin. Wataƙila tana murna zan yi aure na bar mata gidan ne, ko kuma dai da gaske farin ciki take zan yi auren. A waje ta samu baba, take faɗa masa buƙatata, sai ya ce Allah kiyaye hanya. Ina jin haka na tashi daga ɗakin na fito waje, na shiga ɗakin mu, sai na samu Hana tana hawaye. Idan kika yi aure kika tafi kika banni ni za su kashe da aiki a gidan nan. Na gaji wallahi. Baba ya shirya aure da ni, idan har ban fitar da wani ba, zai aura min Ridwan ne. Ni kuma ina ganin kamar zaman gidansa ba zai min daɗi ba. Allah ya sa alkhairi, ya sa gurin zaman ki ne. Kin huta wallahi. Na amsa da amin. Na fita na yi wanka, na shirya na ɗauki ragowar canjin da Karim ya bani, na hau NAPEP da su. Na tafi gidan mama. A can na wuni, na faɗa mata ƙudurin da na yanke, sai ta nuna min farin cikin tafiye da yadda na zata. Hakan kuma ya ƙarfafa min gwiwa, na ji cewa kamar amincewa da Abdul a matsayin miji da nai, na yi abu mai kyau. A nan na wuni, sai dare na dawo gidan mahaifina tare da yi ma Hana albishir mama ta ce da zarar na yi aure, za ta ɗauke ta daga gidan, ta maida ta gidanta, ta saka ta a makaranta a can. A daren da na dawo, a daren Abdul ya gana da baba, ya gabatar masa da kansa. Baba ya masa tambayoyi, ya ba shi gamsashen amsoshin da yake so. Sai kuma gashi ya yi na'am da shi, saboda ya fahimci mai rufin asiri ne irin da yadda yake so. Da na je masa rakiya nake bayyana masa mamaki na zuwa gurin baba da ya da wuri. Ai ba a bori da sanyin jiki, kuma an ce a bari ya huce shi yake kara ban wani. Zumuɗi ba zai bani na daɗe ban zo gurin mahaifinki ba. Turawa sun ce dama tana zuwa sau ɗaya ne a rayuwa. Na ɗan yi murmushi. Yanzu ina son iyaye su shiga maganan ne. Idan komai ya kankama ya tabbata an bani ke, sai na sanar da matata cewa zan ƙara aure. Gashi na yi sa'a ta sauka, yanzu ta haihu, balle a ce zan ƙunsa mata baƙin ciki. Wace ce matarka? Na tambaya da mamaki a fuskata. Sai ya ciro waya sai kamo hotonta ya nuna min. Safina, kin ganta, ita ma kyakkyawa ce kamar ke, amma ita tana da ɗan jiki kaɗan ba kamar ke ba. Na kalli hoton, na sake duba, na sake kallo. Karim. It's a fateful Monday for him today. Dan daga waccan rana da ya zauna tare da Nur, ya ɓarke mata cikinsa, ta ba shi shawara kuma ta ƙarfafa masa gwiwa, sai ya ji damuwarsa ta yi ƙasa. Sannan da sanda ya tana da yadda take dariya ta ba shi shawara, sai ya samu kansa da murmushi. A zatansa idan ya faɗa mata laifin da ya aikata da Safina za ta tsorata kuma ta guje masa a take, ko ma ta nuna masa ɓacin ranta.
Amma ta yi masa abin da matarsa ba ta yi masa ba. Wataƙila kuma saboda ita ɗin ba ta san munin abin ba ne. Wataƙila kuma saboda tana da sauran ƙuruciya ne har yanzu ba ta gama fahimtar duniya ba. Amma kuma dai yaya ne? Ta faɗa masa kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Hakan kuma ya rura wuta alaƙar zuciyarsa da ganinta. Amma haka yake daurewa zuciyarsa gudun abin da mutane za su faɗa ko kuma ita kanta kallon da za ta masa idan ya matsa da zuwa gurinta. To me zai riƙe a matsayin hujjar tafiya a gurinta? Babu, da haka ya shafa kansa lafiya. Bayan ya gama saki a motar ya buɗe, ya shiga ya womin ɗinta, sannan ya fara tuƙawa. Kamar kowace Monday yanzu, yana fara zuwa family house ɗinsu ne ya gaishe da iyayensa sannan ya wuce wurin aiki. A harabar gidan ya faka, Aryan da ke tsaye jikin tasa mota ya ɗago yana gaishe shi. Ranka ya daɗe. Aryan, ya kake? Lafiya ƙalau, ya aiki? Gashi mun yi shirin tafiya. Dadi ya fita da safen nan kuwa. Lafiya? Lafiya ƙalau, wai akwai abin da za su yi. Ok? Ya amsa, sannan ya shiga ciki. Ya gaisa da Hajiya Hassana da ƙannansa ya fito. Har ya buɗe motarsa zai shiga, sai kuma ya rufe ya nufi inda ƙaninsa yake zaune a balkoni ya zauna. Aryan ya kalle shi cike da damuwa, irin ta ɗan uwa mai damuwa da ɗan uwansa. Ya ce, "Lafiya big bro?" Karim ya sauke ajiyar zuciya. Lafiya, kawai ina buƙatar wata shawara ne. Aryan ya aje wayarsa a gefe ya fuskanci jininsa. Ina jin ka. Karim ya kasa cewa komai, har Aryan ya fara guessing. Ko matsala kuka samu da Yusra again? No, ba ma faɗa da juna ai. It's just that dai ba ma zama kamar sauran ma'aurata, saboda tana jin na takura mata, ni ma haka. Kamar ya? Aryan, ba za ka fahimta ba, ko na faɗa maka ba za ka gane ba. Ban kai na fahimta ba ne? Ka kai, amma ba za ka kalli abin da siga da nake kallonsa ba. Faɗa min dai a haka. Ni da Yusra ba mu taɓa son juna ba fa. Na san wannan a baya. Duk wanda ya tashi a gidan nan ya san kai da ita abokan gaba ne. Amma bayan aure kake nufi ko kafin aure? Har yanzu, har gobe, har jibi. Sannan abin yana damuna sosai. Subhanallahi. Ta ya kake iya zama da ita kuma ba ka son ta? In dai har da gaske ne to ai tsanar ku mai girma ce. Bari mai ɗan ɗaga girarsa ya rage idanunsa yana kallon harabar gidan. Idan ba ka son mutum ba ka son shi ne Aryan. Haka dai nake ta zama saboda ƙaddarar mu ce a haka. Cike da tausayi Aryan yake kallon yayan nasa. Ya ce ita ma har yanzu ba ta son ka? Da za ka mata albishir na mutu yanzu, za ta baka goro. Inna lillahi. To me yasa za ku ci gaba da zama? Karim ya kalle shi. Shi yasa muka rabu, amma Dadi ya kasa fahimta, ya tilasta mana sake zama. Kuma halayen da take min a yanzu ma sun fi na da, sun zarce na baya. Ku sauwaƙe wa junanku kawai, zai fi. Zan yi magana da Dadi, zan fahimtar da shi. A'a, a yanzu ba rabuwa bace damuwa. Aryan aure nake son na ƙara. Maybe hakan zai sauƙaƙa min wasu abubuwa kamar da yadda Hafiz yake ta hararo min. Kana da wadda kake so ne? Eh, akwai. Amma ban sanya ku da sauran mutane za ku kalli abin ba. Gashi abokin shawara ta ya tafi ya bani. Shi yasa nake neman shawararka. A hankali Aryan ya kalle shi. Ina dai fatan ba Safina bace. Har abada ba zan taɓa auren Safina ba, ko da mata sun ƙare a duniya. Wata yarinya ce mai tsananin buƙatata. Ina jin kamar zan iya zama da ita, zan iya kyautata mata, zan maye mata gurbin abubuwa da yawa da ta rasa, ko in ce za ta rasa a nan gaba. In dai yarinya kirki ce babu wata matsala, ka yi aurenka bro. Ka yi ƙoƙari. Ni ba zan iya irin wannan jihadin naka ba. Ba zan iya auren macen da bana so ba. Ka kyauta, ka samu mai farin ciki, kai ma naka farin cikin yana tafi. Sannan ina mai baka shawara, kar ka bari wannan yarinya ta subuce maka. Dadi ba zai hana ka ƙara aure ba. Mu kuma ƙannanka ne, ba mu za mu zauna da ita ba. Karim ya ajiye numfashi ya shafa kansa, sannan ya faɗa a Aryan yarinyar da yake so, da kuma alaƙarsa da ita, da kuma mijin da ta aura. Ba haramun ba ne, kuma ba wani abu ne na saɓo ba. In dai kana son ta tana son ka, babu wani abin tsoro a ciki. Kar ka duba abin da mutane za su faɗa, za ka saka kanka ne a damuwa kawai. Kuma gashi Hafiz ɗin ya faɗa maka kafin ya bar duniya. Ka amsa masa kawai kuma ka yi addu'a. Kuma kar ka manta, tun farko kai aka tashi aura a ita. Allah bai yi ba, har hakan ta faru. Dan Allah ka aure ta. Idan ka aure ta ka samu abin da kake so, kuma ka cika burin abokinka. Ita ma kuma ka taimaka mata. Wataƙila ma hakan ya zama sallar rabuwarku da Yusran cikin sauƙi.
Ita ma ta samu wanda take so ta aura, shi kenan. Shiru Karim ya yana ta sauraron ɗan uwansa. Duniyar nan ba ta da tsawo ga wasu. Ƙara ka ba kanka abin da kake so, kar ka yi sanya. Ka same ta kawai ku tattauna. Idan kun kai ƙarshe, sai ka faɗa wa daɗi. Wataƙila ma a haɗe tare da na auren. Kallonsa Karim ya yana murmushi. Shikenan, sai ka taya ni da addu'a. Thank you. Allah ya ba da sa'a. Amin. Ya miƙe tsaye nufi motarsa. Aryan ya bi shi da kallo yana mai tausaya masa da mamakin ƙarfin hali da kuma tsananin biyayya irin ta ɗan uwansa, wanda yake jin shi kan ba zai iya ba. Ya wuni a ofis da nazarin kalaman Aryan, yana amsa zuciyarsa muradinta. A yanzu ma ƙaninsa ya ƙara ƙarfafa masa gwiwa. Abu ɗaya ya rage masa kawai ya gabatarwa da Nur buƙatarsa, ya ji ya za ta karɓi abin. Anya, anya baka makara ba kuwa Karim? Anya ƙaddara ka bata da kamanceceniya da ta Nur? Ga dukkan alamu dai rayuwa tana gwada ku. Ko ina ne maɓullar? Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.